C'est vraiment dommage. Abin yana da matuƙar ban mamaki sosai, amma kuma da gaske ne. Kamar yadda aka rawaito, wannan shine adadin kuɗin da wasu daga cikin 'yan Afirka masu yin caca suka sa a shekarar 2023. Idan aka haɗa gaba ɗai aka lissafa kuɗaɗen da wasu daga cikin 'yan Afirka suka sa a cikin caca kawai, su ne ake samu a nan. Sama da 1500 milliards de francs CFA, kuɗaɗe ne da yawa ba kaɗan ba. Abin da zai baku mamaki, da yawa daga cikin matasanmu da ma saura waɗanda ake ganin mutuncinsu, su ma sun samu kansu ne a cikin wannan ƙaddarar, a cikin wannan cacan. Ita dai cacan ta Paris Sportif ta kasu ne zuwa gida-gida. Ɗaya daga ciki shine ana yin ƙwallo ne, sai ka zaɓa ka ce wannan ekip da wannan ekip da wannan su ne za su yi nasara, su ne za su ci ƙwallon da za a yi. Idan ko aka yi sa'a suka ci, zaman ka ci watan cacar kenan, sai ka samu sama da kuɗin da ka saka a farko kenan. Idan ko aka yi rashin nasara, ko da ekip guda ce bata yi nasara ba, shi kenan ka faɗi, kuɗin ka sun tafi a banza kenan. Wani abu da zai ƙara baku mamaki shine wani ya jima yana yi kuma bai taɓa ci ba, amma har yanzu ya dage ya dawwama, yana sa ran cewa wataran zai yi nasara. Saboda yana jin labarin an ce mutum kaza a wani gari ya ci miliyokan kuɗi ko kuma ya samu adadin kuɗi kaza a cikin watan cacar kawai. Saboda haka shi ma yana tunanin cewa wataran zai yi nasara. Kuna cikin haɗari masu wannan cacar, ba ku sani ba. Bayan kasancewar caca haramun, kana yaudarar kanka ne baka sani ba. Yanzu ma na lura da wani abu, mutane da yawa dai in dai zaka fito ne ka tsoratar da su akan sha'anin addini, ka ce musu abu kaza haramun ne da sauransu dai, kana tunatar musu da gobe su ta kiyama, sai ka ga ba za su kasa kunne su saurara ba. Suna ganin cewa abin yana da nisa sosai kafin su isa can, ko kuma dai idanunsu ba sa ganin ma abubuwan da kake faɗa ne. Su dai abin da suka fara shine suke so har su kai zuwa iyaka. Kenan galibi idan za ka yi magana, bai kamata ka tsaya ba kawai a iya addinin mutum ka ga masa cewa abu kaza ba kyau, wani ba zai ɗauka ba. Ya kamata ka shiga da shi a cikin rayuwarsa ta zahiri, abin da yake fuskanta yanzu, ka gaya masa abin da zai same shi a cikin rayuwar shi gobe ko kuma banda gobe. A nan ne zai tsorata sosai. A shi yasa da yawa daga cikin 'yan siyasan mu sun san akwai Allah, sun san akwai kiyama, amma duk da haka sai ka ga wannan bai hana su yin zalunci, saboda suna ganin cewa abin yana da nisa sosai. Sannan idan suka auna abin da za su samu yanzu, sai su ga ma kamar abin zai ɗauke musu damuwa ne. Mu dawo a cikin maganar mu ta masu yin caca. Ga haɗarin da kuke fuskanta. Da yawa daga cikin masu yin caca, babban kaso babu inda suke zuwa a cikin rayuwa. Da yawa daga cikinsu sai ka samu mutane ne waɗanda ba su da wata alƙibla a cikin rayuwa. Mutane ne idan dai sha'anin kuɗi ne ko kuma wata haraka ta mutunci, sai ka ga babu su a ciki, sai ka ga su ne a baya a cikin kowane fanni na rayuwa. Idan ba ku sani ba, ga wata ɓoyayyiyar gaskiya akan wannan Paris Sportif, wannan caca da ake yi. Ga yadda gaskiyar take. Misali, ni yanzu idan na ɗau wata shawara na ce zan buɗe wani kamfani inda za a riƙa yin caca, ni ne shugaban wannan kamfani kenan. Idan na buɗa shi, sai na fara talla a cikin gari cewa idan ka zo ka yi caca, idan ka saka misali kuɗi kaza, za ka samu sama da kuɗin da ka saka, zan ninka maka kuɗi kuma na ninka maka su so uku. Kaga idan na sha hankalin matasa, na sha hankalin mutane sosai, har wasu suka yarda, wasu masu son bala'in kuɗi waɗanda su sun fi son facility, ba su son su je su yi aiki na gaskiya wanda zai ba su kuɗi, suna so ne su saka kuɗinsu su yi wani zaɓe su ce kaza da kaza su ne za su yi nasara, sannan suna jiran wai ko su yi nasara sai su yi kuɗi. Irin waɗannan mutane masu buƙatar facility, sai ka ga na iya jawo ra'ayinsu sun zo a cikin kamfani na inda ake yin caca. Duk mutanen da za su zo su yi caca, misali na samu mutum 100 da suka yarda da ni suna so su yi caca domin su samu kuɗi, saboda na ce musu zan ninka musu kuɗin da za su saka. Kenan waɗannan mutane 100 za su zo ne kowane ya saka kuɗinsu a ciki. Duk kuɗaɗen da suka saka, ni ne shugaba, ina can zaune akan kujerata gaban kwamfuta ta, ina kallon duk waɗanda suka saka. Idan na ga cewa waɗannan mutane 100 sun saka kuɗaɗensu kuma ko na ga kuɗaɗen tabbas sun shigo, ga yadda zan yi: zan raba kashi biyu ne, ni na ɗau kashi guda, sauran kuma sai na zaɓi mutum 10 daga cikin waɗannan mutane 100 na raba musu waɗannan kuɗaɗe. Yanzu kaga waɗannan mutane 10 da suka yi nasara suka ci, za su yi ta yaɗawa ne a ko'ina.
Su kuma waɗanda ba su yi nasara ba, idan suka ga waɗannan mutane 10 sun yi nasara, sai su ce bari gobe za mu sake gudawa, watakila mu ne za mu yi nasara. Su ma da suka yi nasara za su ta yaɗawa ne a cikin gari. Wasu suna ganin cewa ai akwai argent facile à se faire, saboda haka su ma za su hallaro ne a cikin wannan kamfani nawa na yin caca. Kenan zai kasance ne gobe zan samu akalla ma mutum 1000 da za su zo a cikin kamfani na na caca domin su saka kuɗaɗen su. Kamar abin da ya faru a jiya, zan ƙara shi ne a yau kuma sama da haka. Idan gaba ɗayansu suka saka kuɗaɗen su, waɗannan mutane 1000, zan raba ne kashi biyu, ni na ɗau kashi guda. Ina zaune ban yi komi ba, kawai dai ni na ƙirƙirar musu caca ne, ni ne kuma zan ɗauka babban kaso alhali ban yi ma wani aiki ba. Saboda haka zan raba kashi biyu, na ɗau kashi guda, sauran kashin kuma a wannan karo ganin cewa su mutum 1000 ne, saboda haka sai na ɗau mutum 100 na raba musu rabin da ya saura kenan. Su ma sai su tafi su yi ta yaɗawa a ko'ina. Waɗanda ba su yi nasara ba su ma sai su ɗauka cewa gobe za su ƙara gwada, watakila za su yi nasara. To haka ne za ku ci gaba da yi. Shi wanda ya ƙirƙiri watan cacar da shi da tawaga ta yi sun fi ku samun kuɗi alhali babu abin da suka yi. Kenan waɗannan kuɗaɗe da wasu daga cikin Afirka suka sa, sai ka ga babban kaso waɗanda suka ƙirƙiri watan cacar su ne suka amfana da waɗannan kuɗaɗe. Sai aka zaɓi 'yan kaɗan daga cikinsu aka raba musu wasu 'yan ƙananan kuɗaɗe waɗanda ba su ma taka kara sun karya ba. Wannan shine gaskiyar da ya kamata a ce kun sani. Maganar gaskiya, wannan cacar ba za ta kai ka a ko'ina ba idan ma ka kasance kana yi. Kuma wace irin caca ce, wannan misalin da na bayar haka ne abin yake tafiya, babu wani bambanci, sai in dai ɓoye muku ne ake yi kawai ba ku sani ba. Duk kuɗin da za ka samu ta hanyar caca haram ne. Duk wani aikin alheri da za ka yi da su Allah ba zai karɓa ba. Baya ga haka, duk wanda ya kasance ya ci haram ne, Allah ba ma zai karɓi addu'arsa ba. To me ribar ka kenan? Jin daɗi ɗan kaɗan ne za ka yi idan ma ka ci watan cacar. Kuma galibi sai ka ga waɗannan kuɗaɗen caca ko da ma ka ci su, sai ka ga kuɗin iska ne sun fice ka baka ma sani ba. Za ka iya samun miliyan 10 a cikin caca, a kwana 10 sai su ƙare, baka ma san inda suka shiga ba, saboda kuɗi ne da ka same su a cikin sauƙi, baka san darajar su ba, baka san ƙimar su ba. Amma da ci kuɗin da ka samu ne da suyar ɗin front ɗinka, a nan ne za ka san da cewa ya kamata ka adana su. Maganar gaskiya, ka shiga cikin kasuwa idan kana so ka yi kuɗi, ba wai caca ba. Caca haramun ce. Caca za ta kai ka ne kawai ga nadama, ba za ka yi nasara a nan duniya ba, balle ma uwa uba a can lahira.